Allah madaukakin sarki da kuma neman tsiran Allah madaukakin sarki da amincinsa su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Hutubar mu ta yau ta dan kawo kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen layya da kuma sallar idi. Hutubar ta buɗe da mana wasiya da ni da mu baki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, wanda da ita tsoron Allah madaukakin sarkin ne mumini musulmi yake kara samun daraja da ɗaukaka da kuma kankarewar kurakuransa. Ya ku wa masu girma, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zabi daga cikin lokutan shekara waɗansu lokutan kuma masu tsada, kamar yadda ya zaba daga cikin watannin shekara wasu watannin. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran minha arba'atun mene? Minha arba'atun hurum. Kaga daga cikin watannin na shekarar ya zabi wasu guda huɗu, wanda muna cikin wasu daga cikin wa'annan watannin ne yanzu, uku a jere, ɗaya kuma a keɓe. Haka Allah madaukakin sarki yake fifita waɗansu ababe da waɗansu lokuta akan waɗansu, wanda daga cikin tausayinsa ga bayinsa ya sanya masu waɗansu lokuta na kwasan garaɓasa, trade fair, kamar ana trade fair da bayi za su dukufa wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki, wanda a dalilin haka sakamakon da za su samu a ƙarshen lillinka masu lada da samun kankarewar kurakuransu. Daga cikin manya-manyan wa'annan lokutan masu tsadar da Allah yakan keɓewa bayinsa muminai musulmai, akwai goman farko ga watan Zulhijja, wanda ga mu yau muna 5 ga watan Zulhijja. Falalar wa'annan kwanakin da matsayinsu a musulunci sun isa. Ya ishe ka kawa kowa bayani irin girmamawa da daukakar da Allah ya bama wa'annan kwanakin, wanda har ya kai ga Allah yana rantsuwa da wa'annan kwanakin 10 na farko ga watan Zulhijja, yake cewa, wanda kuma mun sani Allah baya rantsuwa da komai sai wanda abun da ya isa da shi Allah yake rantsuwa, wanda mu kuma bayi ba a yadda mu yi rantsuwa da komai ba sai wanda ya fi kowa girma, wanda shine Allah madaukakin sarki. Shi kadai ke da dama ya ranta da komai da ya ga dama. Amma mu kuma ba a yadda mana yin rantsuwa da komai da kowa ba sai da Allah madaukakin sarki, don shi ya fi kowa, ya fi komai. Sai Allah ya yi rantsuwa da wayannan kwanakin, ya ce wal fajr wa layalin ashir, wanda jamhurin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wayannan kwanakin 10 na farko ga watan Zulhijja su ne Allah ya yi rantsuwa da su a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana falalar wayannan kwanakin da cewa sun fi shauran kwanakin duniyar gabaki ɗaya, kwanakin 10.
Na farko ga watan Zulhijja sun fi shauran kwanakin duniyar gabaki ɗaya, kamar yadda Abdullahi bin Abbasin ya ruwaito hadisi yake cewa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu kwanaki da aiki nagari a cikinsu suke fi soyuwa ga Allah madaukakin sarki kamar wa'annan kwanakin 10 ga watan Zulhijja. Har sahabbai suke tambayan manzo Allah sallam, har jihadu fi sabilillah? Manzo Allah sallam ya ce eh, har jihadu fi sabilillah, wanda kadai aikinsa zai fi na wanda ya yi ayyuka cikin wayannan kwanakin shine mutumin da ya fita jihadi da ransa da dukiyarsa kuma ya dawo ba da kowanne daga cikin wayannan ababen guda biyu ba, shi kadai ladansa yake fi na wayannan. Illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki sai ya babba mu nau'o'i daban-daban na ibada da bawa zai iya gabatarwa a cikin wayannan kwanakin, ya zamana kuma ana rige-rige da gasa a tsakaninmu wajen gabatar da wayannan kyawawan ayyuka. Waɗanne ayyuka ne ake so mu mu dukufa da kara himma da yin gasa wajen gabatar da su a cikin wannan 10 ta farko ga watan Zulhijja? Akwai azumi, wanda wasu sun tafi akan cewa azumtar kwanakin nan guda 9 na daga ciki. Idan har babu daman yin haka, kar mutum ya bari azumin 9 ga wata, bi mana ranar Arafa, ranar da mahajjata ke tsayuwa a filin Arafa, mu da ba mu can tare da su mu mu yi azumi, mu in za mu sami ladar shekara 2, a kankare mana zunuban shekaran da ya wuce da shekaran da zai biyo baya na nan gaba. Hakanan yawaita zikirora daban-daban, kada mu ringa barin harshenmu a bushe ba tare da yawaita ambaton Allah madaukakin sarki ba. Astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, salati ga annabi da ire-iren wa'annan zikirora mu yawaita yin su. Kana tafiya ne kai kadai, yaya kake ci gaba da ambatan Allah madaukakin sarki? Sadaka, bayar da sadaka da shauran ayyuka na alkhairi da ciyarwa cikin wayannan kwanakin. Ga wayanda suke zuwa aikin hajji, za ka ga cikin wayannan kwanakin kafin mahajjata su fita zuwa Muna masha'ir, sai ka ga aljuhun mahajjata a cike yake, sai kana so ka sayi wani abun da za ka ci. Amma ko a kofan hotel ɗinka kake zaune, za a bi ka da abincin sadaka. Ciyarwa, ciyarwa. Na sha fada kuma zan maimaita. Akwai wani bawan Allah da ake gaya min tun wajen 2019 har yau, Allah ya saka masa da alkhairi, sai ya dafa abinci well packaged daga gidansa ya kawo ma bayan Allah madaukakin sarki. Wasu kuma da lokaci daidai lokacin da wasu na tunani ya zan je na ciye da kattan banza, wayo ya yi hasara. Wanda Allah ya ba ma dama ya azurta shi da arzikinsa, ya nemi kuma ya ciyar yaki, to ya yi hasara. Ba kamar wa'annan kwanakin ciyarwa, ku ciyar, bayar da abinci ma mabukata. Kana iya dafawa, kana iya bayar da ro abinci.
Akwai waɗanda magidanta ne, tunaninsu yanzu ya fi dubu, ta yaya za a yi wannan sallar, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Sannan kuma da yin tuba ta gaskiya. Daga cikin sadakoka da ya kamata mu yi ga waɗanda Allah yawa budi, yawa yalwan arziki, yin layya. Bayan ka yi naka da na iyalanka, ka yi koyi da manzo Allah sallam, ka yi kuma na 'yan gama gari. Shi yasa akwai wani organization da ba 'yan kasa ba, haka za ka ga suna yanka dabbobi, su yi a nan, su yi a can, su yi a can, su yi a garuruwanmu daban-daban. Kaga an rarraba nama cikin ledoji, ana rarrabawa mutane. A daidai lokacin da wani yana can kwance kan biliyoyi, yana tawa kansa rowa kamar shi yana da tunani. Da haka ku mori wannan lokacin masu tsada, masu albarka, kafin gushewarsu. Ku yi rige-rige wajen gabatar da ayyuka na alkhairi. Wayannan kwanakin fa kidayayyu ne, ‘yan kaɗan ne. Ku yi abin da kuke iyawa. Allah madaukakin sarki ya karba mana gabaki ɗaya kafin a nada littafan. Daga ciki abin da ake bukata daga gare mu a cikin wayannan kwanakin guda 10, mu kara neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, musamman a ranar yanka 10 ga watan Zulhijja, yinin da alazai suna can suna fuskantar ababe guda biyar na ayyuka: jifa, aski, yanka, tawaful ifada da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Guda biyar su suna can hankalinsu ana ta kai komo a yinin nan. Kuma abin da ke kanmu na farko, ga wanda yake da halin, ya yi tattalin abin yankansa ya ijiye. Allah madaukakin sarki ya shir'anta mana yin layya don raya sunnar kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya bi umarnin Ubangijinsa, ya gaskata mafarki. Aka yi mai umarni cikin mafarki, ya kuma gaskata mafarkin, ya tashi zai je ya aiwatar da abin da ya gani a mafarki don biyayya ga Allah madaukakin sarki Ubangijinsa da mika wuya gare shi. Ya kira ɗansa, "Na fa gani a cikin mafarki, an man umarni na yanka ka." Idan ɗayanmu ne yau mahaifinsa ya kira shi ya gaya mashi wannan, ina gani har abada sun raba gari, barin gida ma zai yi. Ya shawarci dan, "To kai me kake gani?" Dan kuma da yake ɗan halas ne, ba wani jayayya, ya mika wuya, ya mika wuya. Wanda a ƙarshe ya je zai yanka dan, sai Allah madaukakin sarki ya kira shi, ya fanshi ai wato yankan ɗan bi zabhin azim, da rago babba. Tunda yanzu an ma umarni, ka tashi haikan zaka je ka aiwatar, ba wannan ne za a yi ba, gashi an musanya maka da wannan. A rana ta 10 ga watan Zulhijja ake so mu yi koyi da kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yin layya sunna ce mai ƙarfi, kamar yadda ya zo daga sahabbai da kuma waɗanda suka zo bayansu. Ya fi ƙarfi akan waɗanda Allah yawa ni'ima na yalwar arziki. Shi yasa waɗansu malamai suke ganin cewa wajibi ne ma akan wanda yake da wadata. Wasu zaka ga adashe suke yi. Wani ke ban labari jiya, iyalinsa ita, Allahu akbar, Allah yawaita mana ire-iren wa'annan iyalan.
Ban ji kun ce amin ba. Haka ta yi, ta saye ma mahaifiyarta, ta saye ɗaya kuma ma ‘yan uwanta a gidan. To na son yi tambaya, to ina namijin? Amma duk da haka kaga ire-iren waɗannan matan sai an ƙirga su a wannan zamanin sai sun cika. A daidai lokacin da nakan ma kun san suna da wani yare, naka namu namu mene? Me yaren? Namu namu naka mene? Namu. Namu namu naka kuma nawa ne? Namu. Shi kai baka da tsira, baka tsira ba wallahi, sai ka bayar. Zaka ya koyawa masu girma. An karbo hadisi daga Ummu Salama wanda ya tabbata cikin Muslim, take cewa idan goman farko ga watan Zulhijja ya kama, ga mai niyyar yin layya kada ya dibi wani abu daga gashinsa ko farcinsa. Wanda daga baya akwai hadisin Aisha wanda ya zo da nuna halascin yin haka. Akwai kare ilimi juna ilimi tsakanin malamai akan wannan zancen, da haka babu wani abun jayayya ga wanda yake ganin cewa ga inda ni na fi gamsuwa da shi fa biha wa ni'ma, wanda kuma yake ganin cewa hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha a kansa shi zai tafi fa biha wa ni'ma. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana gabaki ɗaya. Abun da ya inganta ake so kuma mai layya ya nema na daga cikin dabbobi, ya zama na dabba ce da take da amintaccen dabba daga aiboba wanda za su iya hana a yi layya da shi. Ba a son dabba makauniya, makauniyar dabba, ko ɗayan ido ko duka biyun. Kamar yadda ba a son dabban gurguwan dabba da baya iya tafiya lafiyayye, in dai aka ce ga na cikin garke ana ta kwana koransu, wani za a iya gane cewa wancan dabban nan da shaura. Ba a son irin wannan dabbar. Ba a son dabban da ke cikin rashin lafiya, rashin lafiyan nan kuma ga yana ya fito karara, mura-mura ne, zawo-zawo ne, da ire-iren cututtukan da ake sanin dabbobi da su. Baya halasta mutum ya ce ai daidai kuɗi, daidai ruwa, daidai tsaki. Kasan dama su kuɗin su ba zai kai na shauran ba, sai mutum ya je ya ce wannan nawa ne, a ce mai 30,000 ko 20,000, ya ce dama shi wannan daidai da mu ne, kuma ga yana ya gani ba shi da lafiya, ko dabban nan ba lafiyayyar dabba ba ce, sai ya ce da shi zai je yi layya. A'a, haka na yan uwa masu girma, wa'annan kadan daga cikin wato aiboba ne na dabbobi da ya kamata mu kula da su a yayin da muka je tafi sayan dabba. Daga cikin ladduban sallan idi, ya ku yan uwa masu girma, bayan wa'annan muna sane cewa sallan idi raka'a biyu ce, raka'a biyu ce. Sunna ne a yi kabarbari a raka'a ta farko guda bakwai, kabbara na takbiratul ihram da kuma kabbarori guda shidda bayan takbiratul ihram, sun zama guda nawa? Bakwai. Kada liman ya yi gudu yana cewa Allahu akbar kafin ma musu ma su maimaita Allahu akbar, shi ya je na biyu, ya je na uku, ya zamana akwai ɗan lumfasawa a tsakanin kabarbarin. Sannan kuma a raka ta biyu akwai kabarbari guda biyar banda na tasowa daga sujjada, banda na tasowa daga ina?
Daga sujjada. Idan ka hada da na sujjada sun zama kabarbari guda nawa? Guda nawa? Guda nawa? Guda shidda. Sunna ce bayan karatun Fatiha liman ya zo da Suratul A'la a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu bayan karatun Fatiha a zo da Suratul Ghashiya ga ire-irenmu da muke almajirai. Amma a raka'a ta farko ana iya karanta Suratul Fatiha da wace sura? Qaf. Na gani sai dai liman ya zai waiwaya wani lokaci kawai rasa kowa a bayansa. Ba a gabatar da nafila a yayin da aka isa masallacin Idi. Ka bar gidanka da yin kabarbari kafin ka isa, kana isa nemi waje ka zauna. Ba wani raka tahiyatul masjid, a'a, zauna. Ko a cikin kwariyar masallaci ne, zauna. Ba a yin nafila gabanin Idi, raka'an nan guda biyu, ba a yi kuma a bayansa. Ba a gabatar da komai. Babu kiran sallah, babu ikama. Kamar yadda Jabir bin Abdullahi aka karbo hadisi daga gare shi, ana so mutum ya yi kwalliya, ko ba komai ka yi wanka masallan Idi, irin wanka na janaba, bi ma'ana bayan ka yi wanka da sabulu sai ka biye ma wannan wankan kuma da wankan menene na mai niyan zuwa sallan Idi, irin wanka na janaba ko na Juma'a. Mustahabbi ne mutum ya zabi mafiya kyau daga cikin kayansa, shine zai sa a ranan. Ka yi kwalliya, ka fesa turare, kada ka je kana ɗori. Ɗori ake cewa ko? Na'am? Kowa ya zauna kusa da kai sai ya dinga gyaggyara hancinsa, ka ga mutum yana ta shafa hanci. To da zarar ka ga wato makwacinka yana shafa hanci, to ka tambayi kanka, akwai matsala. Ka san wasu ba za su iya ma magana ba. Allah ya sa mu dace. Haka nan kuma a wannan Idul Adha ba a cin komai kafin a je masallaci, don hadisin da su Turmizi da Ibn Majah suka karbo daga Buraida cewa manzo Allah sallam ya kasance a Idi na Fitr yakan ci wani abu kafin ya tafi sallan Idi, amma a Idul Adha yakan kame bakinsa daga cin wani abu har sai bayan sallan Idi. Kuma an fi so ne mutum ya ci daga wani abun da ya yanka na layya. Shi yasa ake so mutum ya gaggauta yin menene? Layya. A kauyuka ne zaka ga sai kowa ya dawo, kowa ya kawo ragunansa, an tattara, na gidanmu nawa ne, na gidan can nawa ne, kafin kuma a fara yanka. Ana gasa wajen adadin yawan abin da aka yanka. Idan an gama sallah raka'a biyu, in uwa a yi hakuri a shaurari sakon liman, a shaurari hutuba da wa'azin da liman zai gabatar, hutubobi guda biyu. A yanzu za ka ga mafiya yawa ana "Salamu alaikum wa rahmatullah", kaga kowa ya fara nanade kafet ɗinsa kawai sai tafiya. A'a, a yi hakuri ga duk wanda zai halarci sallan Idi, ya yi shiru, ya shaurari hutuba, ya zauna inda yake kafin ya tafi. Na'am, wani yare kake ji? Ba ka jin Hausa? Eh? Ba Hausa, sai Turanci. To, you want to accept Islam? Okay, you repeat what I will say now. Ashhadu. Repeat, say it. Say. Alla ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. What you have just said now, You have testified that none deserves to be worshipped but your creator, my creator, and the creator of everyone and everything. And you have also beared witness that his messenger Muhammad is the last and the seal of all messengers. With this pronouncement, you have become a Muslim. With this pronouncement, you have become a what? Muslim. You and myself and every other person now, we are equal before Allah. What was your name? What is your name?
Sadiq.
No?
Sadiq.
Okay, you prefer the name Sadiq.
Yes.
It's a nickname anyway. The name is Abu Bakr. So when you say Sadiq, your real name is Abu Bakr, and that is the name you prefer. So anywhere you are seen, you can be called Sadiq. And if somebody decides to call you Abu Bakr, answer. May Allah continue, may Allah strengthen you in Islam and strengthen all of us in Islam as well. They will now go out and guide you through other things that you are to do, inshallah. Yeah, Assalamu alaikum. Allah ya tabbatar da shi da mu gabaki ɗaya kan addinin musulunci, insha Allah. Naka ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku girmama addinin Allah madaukakin sarki, ku rayar da wayannan kwanakin da ayyuka na biyayya da ayyuka da zai kara mana kusanci ga Allah madaukakin sarki. Lalle kwanaki ne kidayayyu, sannan kuma da wani aiki za mu cika yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا